Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wani saurayi ne ya ƙaraso wajensu cikin takun ƙasaita. Shi ma ya sha riga jamfa da kuma hula. Gabansu ya tsaya yana faɗin barkanku da hutawa. Kawar da kai baby sister ta yi kamar bata ji ba. Muhammad ne ya amsa, don Allah zan iya magana da ke? Ya faɗi yana nuna baby sister. Girgiza kai ta yi ta ce a'a. Me yasa kuma? Ya tambaya. A kuɓule ta ce ban sani ba. A kuɓule ta ce ban sani ba. Murmushi ya cikin ƙasaita domin daga kallonsa shi ma wani ɗan shan ƙamshi ne ya ce okay, sorry. Tun cikin wajen taron na ga kina ta ɓata rai shi ne na ga ya kamata na faɗa miki. Mai kyawu kamar ki ba a san ta da fushi ba, duk da dai cewa fushin ya amshi fuskarki. Taɓe baki baby sister dai ta ce idan ka gama za ka iya tafiya. Murmushi kawai ya sake yi ce to dama na ga kamar ke yarinyar Dr. Sadiq ne. Ni ma babana ne ya umarce ni da na zo taron saboda shi bai ji daɗi ba, ba zai samu damar zuwa ba. Shi ne na gan ki zaune cikin wajen taron, na so yi miki magana, amma kuma sai na ga kamar ba kya son magana. Kallon agogon hannunsa ya ce, by the way, I'm Anas. And you? Irin kallon baka ishe ni kallo ba ta yi ta watsar. Ok, tunda ba za ki faɗa ba ni zan tafi sai Allah ya sake haɗa mu a karo na gaba. Flight ɗinmu saura one hour ya tashi. Miƙa wa Muhammad hannu ya ce, saduwar alkhairi. Murmushi Muhammad ya ce, to Allah ya sada mu tare da alkhairansa. Bayan ya tafi Muhammad ya dubi baby sister ya ce, wai baby sister, me yasa kike irin wannan abun ne? Wannan fa bai yi kalar mazan da ake wulaƙantawa ba. Yana miki magana kina sharewa har da ƙoƙarin faɗa masa magana. Haba, ya kamata fa a ce ki yi hankali. Yanzu miji ya kamata ki fidda ki aure, akan me kowa ya zo sai kina korarsa kina faɗa masa magana son ranki. Ta ja tsaki tana faɗin sannu ubana. Na ce sannu ubana, ina ruwanka to? Shiru Muhammad ya domin ya san yanzu ne baby sister za ta huce a kansa ta gaya masa baƙaƙen maganganu. Duk da ya fi ta tsayi jiki ko a ido za a iya faɗin ya girme ta. Amma ita ba ta jin shakkar faɗa masa magana son ranta, domin gani take yi kamar ta ba shi 10 years. Sun fi 10 minutes a tsaye a wajen har suka nemi waje suka zauna suna picture su biyu. Su Abba ba su suka fito ba sai da suka share 2 hours a ciki. Sannan suka fito kamar lokacin da za su taho duka suka shige motar Abdul. Sun samu su Hajiya sun iso sosai, murna ya kaure gidan baki ɗaya. Hafiza kuwa tana kallon su, sannu kawai ta yi musu ta shige sashinta da takaici. Da takaici suke kallon ta gabaki ɗaya dangin Abba ba sa son ta, wasu daga ciki ko amsa sannunta ba su yi ba. Sai binta da harara da suka yi. Abdul su huɗu shi da baby sister Muhammad da Ummi suna zaune. Abdul ya miƙe, kallon sa Ummi ta ce Abdul ina zuwa kuma? Ba ka ci abinci ba? Ummi ina zuwa zan ɗauko Zara ne daga asibiti, za ta zo wajen walimar. Ɗan yaƙe Ummi dai tana faɗin ai to da sai ka ci abinci tukunna ko? Idan na dawo zan ci Ummi, ya faɗa yana ƙoƙarin barin wajen. Ɗan tsaki Ummi ta ja, ita dai ko kaɗan ba ta son wannan abun kwata-kwata. Hankalinta bai kwanta da auren Zara ba. Ita dai ba ta so ya auri Balarabiya, gara ya auri 'yar ƙasarsa. Miƙewa Muhammad ya bi bayansa, brother ina son magana da kai ne. Muhammad ka bari na dawo ka ji? Ka ga yanzu ina sauri ne. Brother ba wata magana mai tsayi ba ce ba fa, okay ina ji. Abdul ya faɗi, dama hakan baby sister ce, kowa fa ya zo korarsa take yi ta wulaƙanta shi. Brother yau baka ga wanda ya zo ya mata magana ba, wallahi bai yi kalar wulaƙanci ba. Amma ta rufe idanuwanta ta yi masa abin da ta ga dama. Allah sai da kunya ta kama ni. Muhammad, kai ma ka kawo magana amma zan same ta na ji yanda za a yi. Ka san cewa ba za ta taɓa yin haka ba tare da wani dalilin ta ba amma zan zauna da ita. Ok, sai ka dawo brother, Muhammad ya faɗi. Ɗaga kai kawai Abdul ya shige mota. Bai fi 20 minutes ba suka dawo shi da Zara. Ala dole Ummi ta saki ranta. Ta karɓe ta hannu bibbiyu. Su ma 'yan uwansa sun yi farin ciki sosai da ganinta.
Ga ta kuma da hankali a yanda suka fahimce ta. A haka aka yi walima aka tashi, kowa sai son barka. Aka yi masa addu'ar akan Allah ya ƙara masa kaifin basira da kuma taimakon jama'a, kamar yadda ya saba. Bayan an ɗan watse hankali ya ɗan dawo, Abdul ya kira baby sister a waya ya ce ta same shi a wajen gidansu. Ba ta fi 5 minutes ba ta same shi a wajen. "Asma'u, menene dalilin ki na korar samari da kike yi? Ba kya son yin auren ne?" Shiru ta yi, sai kuma ta ɗago da murya mai cike da damuwa ta ce, "Brother, ba wai haka ba ne, ba kuma ban son yin aure ba ne, kawai brother, ina tunanin halin da Ummi za ta shiga ne da zarar ba na gidan. Dukanku maza ne, ba zaman gida kuke yi sosai ba, sannan kuma Ummi ba ta da lafiya, wata rana takan tashi ta ga ƙafarta ba ta motsawa. Cikin wannan halin ne zan tafi na bar ta? Idan aka yi mata wani abun baƙin ciki, ni ce wanda zan na kwantar mata da hankali." Maganar ki haka take Asma'u, amma kina tunani har abada za ki yi ta zama haka kenan?" Girgiza kai ta ce, "A'a brother, ba zan zauna haka ba. Tunda dai ban cire rai cewa Ummi ba za ta samu lafiya ba. A duk lokacin da ta samu lafiya zan yi aure. Ko kuma lokacin da ka yi aure, har in dai na ga yanayin zaman ku da matar, idan babu wata matsala tsakaninta da Ummi. Ka san ba kowace mata ba ce za ta yarda ba ta haife ta ba sannan kuma ta yi ɗawainiya da ita. Ba kuma lallai ta yarda ta zauna da uwar mijin ba. Ni dai kawai yaya, sai yanda hali ya yi. Amma kuma abu na gaba, ba zan yi aure a wannan ƙasa ba. Zan tafi can ƙasata na yi aure domin zaman nan ba mai ɗaurewa ba ne. Duk rintsi wata rana za mu koma garinmu. Amma brother, please kada ka faɗa wa Ummi maganar da muka yi da kai domin za ta matsa ta ce dalilinta bai isa na ni yin aure ba." Shiru Abdul ya yi kawai. Brother, kai yaushe ne aurenka? Na ga ai yanzu ya kamata a yi zancen abin haka, tunda ita ma yanzu ta gama duk wani abun da take yi. Ta kama aikinta, kai ma haka. Shekarunta tafiya suke yi, idan fa kai namiji ne ita mace ce. Murmushi Abdul ya ce, "Asma'u kenan, Abba ya samu mahaifinta. Ban kuma san yaya suka yi ba, ni kuma kin san ba iya tambayarsa zan yi ba." Dariya baby sister ta ce, "Kada ka damu brother, zan masa magana." Hmm kawai ya faɗi. Yana lumshe idanuwansa. "Brother," baby sister ta kira Abdul. Buɗe idanuwansa yana kallon ta, "Brother, don Allah ka faɗa min wace ce ‘yar farin da kake so, wacce ka ce ta yi maka nisa." Haɗe rai bai ƙara cewa komai ba, ya tashi ya ɓace daga wajen.
Ɗaga kafaɗu baby sister ta yi kawai ta tashi ta koma ciki. Maganar auren Mami ya fara kankama domin yanzu har sun kawo sadaki a hannu. A cikin shekarar yaya ya biya musu Saudi duka gidan, amma banda Little Faruk, shi wajen iyayen antin zai zauna. Wajen Umma kuwa ita ma yaya ya biya mata, sai kuma baba shi ma duka yaya ya biya musu, duk da cewa sun fi ƙarfin hakan. Domin zai kasance zuwan Umma na biyu kenan. Ana saura one week su tafi, Husna tana zaune a kan kujerar falo tana ɗan duba books nata na school. Daga suna dawowa ba da daɗewa ba za su fara exams na gama second degree, masters baki ɗaya. Sai kuma project, shi ma ta san zai ɗauke ta kusan one year. Fadila ce ta shigo wani ta ɗauke da taƙiyya, da fara'a Husna ta ajiye book ɗin hannunta tana mata marhaba. Karɓar taƙiyya ta tana faɗin, "Mama na sarkin surutu." Dariya Fadila ta tana faɗin, "Taƙiyya kam akwai surutu." "Husna," Fadila ta kira sunanta. Ɗagawa ta yi tana dubanta ta ce, "Na'am Anty Fadila." "Husna, ji ne ana faɗin auren mami, ke kuma ban ji an yi zancen naki ba." Murmushi Husna ta tana faɗin, "Iya Anty Fadila na mami, iya Anty Fadila, na mami kawai za a yi." Girgiza kai Anty Fadila ta tana faɗin, "A'a Husna, kada mu yi haka da ke. Auren mami kuma, ta yaya za ki bari a yi auren ƙanwarki ke kuma kina zaune a gida?" Murmushi ta ƙara yi tana faɗin, "To menene a ciki Anty Fadila? Ni fa ban ga komai ba. Ta yi kawai, ai komai lokaci ne, aure kam ai na yi shi. Ba haka na zauna har yanzu nan ba." "Husna, gaba nake ji miki domin abubuwan da za su zo su faru. Yanzu ma yaya mami ta ƙare da ke? Balle kuma ta yi aure kina zaune a gida, ba na son ki fuskanci ƙalubale a nan gaba. Ko da kuwa daga wajen jama'a. Kin san fa mutane a rayuwa ba ka taɓa yi musu, saboda za a yi ta yawo a kan ƙanwarki ta yi aure ke kuma ba ki yi ba. A al'adunmu ba ƙaramin ƙalubale ba ne wannan." Murmushi Husna ta ce, "Babu komai anty, maganar mutane ba ta damuna, saboda ko yanzu shekaruna ba su ja ba. 22 years fa."
Wasu wannan shekarun suke gama secondary school, ni kuma na gama nawa da wuri. Sannan kuma Allah ya ɗaukaka ni da falalar karatu, yanzu nan da months zan haɗa masters nawa. Maganar mutane ba ta dame ni ba ko kaɗan, tunda ba fita nake yi ba, balle kuma na san me suke faɗi. Haka ne Husna, shekarunki ba su da yawa, amma fa abin da nake so ki sani shine mutane ba za su duba yawan shekarunki ba, domin tsayin karatunki za a duba. Maganganu za su yi ta yi dawowa wajen yaya akan ya bar 'yarsa ta gama second degree a gida ba tare da ya aurar da ita ba. Sannan kuma duk da ƙarancin shekarunki, da yaya Umar yana raye da yanzu yaran ku hala biyu kenan, tunda shekaru 5 fa kenan. Ki dai zauna ki yi tunani Husna, a halin yanzu miji ya kamata ki fitar ki yi aure, shine babban mutuncinki. Hmm, kawai Husna ta ce. Fadila ta ci gaba da faɗin, ni kam ma da wata magana na zo, ban san yadda za ki karɓe ta ba. Ehem, ina ji. Husna ta faɗi, insha Allahu zan yi ƙoƙarin fahimtar ta. Yauwa Husna. Dama don Allah ina so ina roƙe ki ne ki auri Yaya Kabir. Wallahi zai riƙe mu duka biyu da amana. Bai da wata matsala ko kaɗan. Dariya ma Fadila ta ba wa Husna. Don haka ta ɗan murmusa ta ce, Anti Fadila, na roƙe ki. Kada ki fara faɗin wannan zancen, wallahi ba zan iya ba. Kuma kowaye zai sanya bakinsa hakan ba za ta yiwu ba. Wai shin ma na tambaye ki, ba kya son Yaya Kabir ne har ke da kanki ke neman ya yi miki kishiya? Ni ban ga mace da take neman kishiya da hannunta ba, ta kada ki ƙara wannan zancen. Ko kuma na haɗa ki da Umma, kuma kin san za ta saɓa miki. Shiru Fadila ta yi jin Husna ta ambaci za ta haɗa ta da Umma, domin Umma ta fara samu da zancen. Ta gwada mata ɓacin rai, ta ce ita ba za ta taɓa tilasta Husna a kan wani abu ba, domin idan aka yi wannan zancen ta san sai dai a yi mata tilas. Kada ta sake tayarwa, idan kuma ta tayar da zancen za ta saɓa mata. Husna, menene kuma hakan? Amma kuma shawara ce fa ni fa nake baki. Anti Fadila, kada ki damu. Ai shi aure da mutuwa da haihuwa kamar haɓo ne. Idan lokacinsu ya zo, to fa tabbas sai an yi shi. Duk kuma shekarun da ya ɗauka idan kika kalli ba a yi shi ba, tabbas lokacinsa bai yi ba. Ni fa ban ga abin ɗaga hankali ba, ki ci gaba da yi min addu'a matsayina na ‘'yar uwarki. Insha Allahu, Allah zai yi min zaɓin alkhairi. Gyaɗa kai Fadila ta yi na gamsuwa da zancen Husna, ta ce to Allah ya zaɓar da alkhairin. Amin ya Allah, Husna ta faɗi. Husna, kira min anti mana, dama na zo godiya ne fa. Kuma na san yaya baya nan, sai wani satin zai dawo, amma mun yi waya da shi. Kai Anti Fadila, ke kullum sai kin zo wannan godiyar ne? Yanzu yaya idan ya yi miki abu, ai ya yi wa ɗiyarsa ce. Husna, ba za ki gane ba. Duk mutumin da zai biya maka Saudi ba fa ƙaramin masoyinka ba ne. Haka ne, Husna ta faɗi, amma ai yi wa kai ne. Miƙewa ta yi Taƙiya a hannunta ta nufi ɗakin anti ta kira mata ita. Tana kallonta ta ce, Fadila, ba dai godiya kika ƙara zuwa yi ba. Allah fa zan ci ƙaniyarki. Dariya Fadila ta ce, Allah anti, Momi ce ta zo na zo na baki waya za ta yi miki godiya. Zama gefenta anti ta yi. Tafiya ta kan kama cikin 2 weeks jirgin su ya ɗaga zuwa Saudi, da yake su ne jirgin farko. Umma, Anti, Baba, Yaya, Husna, Mami, Al'amin, Kabir, Fadila, Yadukku da kuma mutum huɗu cikin estate, duk yaye ne ya biya musu. Jirgin su ya sauka a Jidda, daga nan suka wuce Madina, suka yi 'yan kwanakinsu sannan suka wuce Saudi. Cikin hikimar Ubangiji suka fara aiwatar da abin da ya kai su. Cikin masallacin suke dukansu, kowa yana zaune. Miƙewa yaya Kabir yayi. Yana faɗin, bari na ƙarasa can, wani friend ɗina na gani da family ɗinsa. Miƙewa Husna ta yi domin ta gaji da zaman wajen, ta ce, yaya, mu je na raka ka, na gaji. Ƙafafuna sun yi tsami. Tafiya suke yi suna ɗan taɓa hira, daga nesa ya hango su, gabansa ya mummunar faɗuwa. Ya san ko da mutuwa ya tashi ba zai manta wannan fuskar ba. Ko da shekaru 30 ya bai ga wannan fuskar ba. Ba zai manta ta ba saboda yadda fuskar take da tasiri a wajensa. Duk da sauye-sauyen da ta samu, kallon Kabir yake yi sama da ƙasa, ko bai faɗa ba, ya san shi ne mijin nata domin yadda suke tafiya cikin nishaɗi, suna ɗan taɓa hira. Tashi ɗaya zuciyarsa ta yi baƙi, ya ji wani irin tuƙuƙi yana taso masa cikin zuciyarsa. Tun daga nesa take hango shi kamar tana ɗan kokwanto, amma kuma kusantowar da suke yi da shi ne ya sanya ta tabbatarwa da shi ne, domin ba za ta manta duk wani abin da ya shafi baby sister ba.
Ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Canza hanya yake ƙoƙarin yi, da sauri ta kuma gudu. Da sauri ta kuma gudu gudu ta ƙarasa wajensa, gabansa ta tsaya tana ɗan haki. Kallonta yake yi sosai, idanuwansa ya sauka akan hannuwanta. Ya sha mamakin ganinsa har yanzu a wajenta. Ya ɗauka ta daɗe rabuwa da shi domin yanzu matsayinta na matar wani. "Brother," ta furta a hankali. Ba tare da ya amsa ba yake ƙara kallonta. "Brother." Kif ta ji an bige ta da ke wajen akwai cikowa da yawa wajen hannunta ce. Wayar hannunta ce ta suɓuce ta faɗi, da sauri ta tsuguna tana ɗauka. Ɗagowa ta yi bayan ta ɗauko wayar, amma wayan babu shi, babu alamunsa. Waige-waige ta fara cikin tashin hankali da ɗimuwa, amma kuma bata gan shi ba. Hawaye masu ɗumi suka fara bin kuncinta, lokaci ɗaya ta ji zuciyarta ta yi ƙunci. Da sauri da sauri ta fara ratsa cikin mutane tana neman sa, amma babu shi, babu alamunsa. Ta rasa wani irin yanayi take, da ƙyar take iya taka ƙafafunta ta isa wajen. Jikin Umma ta zube ta sanya kuka. "Subhanallahi, me kuma ya faru?" Umma take tambayar ta. Bata ɗago ta amsa ba sai da ta yi kukanta ta ɗago tana faɗin, "Umma, brother na gani da idanuwana, amma shi bai gane ni ba." "Waye kuma brother?" Umma ta faɗi tana kallon Husna. "Umma, yayan baby sister ne." "Subhanallahi, baki masa magana ba ne to?" "Umma, na yi masa, bai tsaya jin bayani na ba ya tafi. Bai gane ni ba. Umma, yanzu haka yana cikin nan wajen. Umma, da ya tsaya ko na minti ɗaya ne da yanzu na san inda baby sister take." "Umma, ki tashi mu je mu neme su mana." Miƙewa Umma ta tana faɗin, "Ban ga ta zama ba Husna, dole ne mu nemi shi domin sanin yadda baby sister take."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.